Uwa, mutane sun halaka.
Tun da aka taɓa iyayen Annabi, zaman lafiya ya ƙare.
Allah ya tsine musu su da mabiyansu.
Wasu suna ji ana taɓa iyayen Annabi sun kasa fitowa su yi magana saboda son abin duniya.
Duk sanda muke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za mu kai yanda iyayen shi suke son shi ba, domin ɗansu ne mai musulunci.
Bari ka ga yadda malamanmu suke faɗakar da mu akan matsayi da darajoji na iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zo ka gani, ga Malam Usman.
Dalilan da isa alil fatara ko ahlil fatara ba za ka ce musu ‘yan wuta kai tsaye ba. Iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama suna cikin mutanen da ba su ga Annabi ba. Sayyidina Abdullahi ya koma ga Allah kafin risala da shekara 40 ba wata 2. Yana cikin alil fatara, aya ta wanke shi. Ba yanda za a yi hadisi igoge aya. Malamai suka faɗa mana cewa idza ra'aita al-haditha yubayinu al-ma'qul aw yunaqisu al-usul fa alam annahu mawdu'un. Malaman da suke faɗa cewa wannan hadisi na cikin Muslim na mahaifin manzon Allah sai ya tabbata, to ga hadisin yana warware aya. Kuma da kanku malaman hadisi tun na asali, salafus salih, suka tabbatar da cewa duk abin da ita ya Qur'ani ko ya akasa Qur'ani, ya karyata Qur'ani, suka ce fa'alam, ko ya akasa hadisi ko ya karyata hadisi, suka ce fa'alam annahu mawdu'un, kawai ka sani wannan abin ƙarya ne. Amma yanzu gashi kun zo kuna karanta da mutane abin da ba za ku samu ladansa ba, sai dai ma ku tara kanku zunubi. Ko yanzu ni ka sama ka ce babana dan wuta ne, ka cuce ni. Dan babana ni kuma zan gaya ma wallahi dan aljanna, sai na rantse ma. Ni babana, ni Usman, wallahi babana dan aljanna ne. Ni Usman dan Kano, dan garin nan, talaka ma, iri na ma, jahili ma, iri na ma, wanda yake da ƙarancin daraja,